Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutane na, mutanenmu, ‘yan uwanmu, mutanen Nijar da Najeriya, assalamu alaikum. Wato, har wa yau za mu yi magana akan wani magana wanda hafsan tsaron Najeriya, wato Christopher Musa, ya yi, wanda abun tausayi, bawan Allah nan har ya bani tausayi. Wallahi duk da a lokacin can da baya ya ce kawai umarni suke jira su afka mana mu Nijar. Amma wallahi duk da haka ya bani tausayi. Wace magana? Gashi nan BBC ya rubuto. BBC ya rubuto. Maganan da Christopher Musa ya faɗa. Abun tausayi. Yana kira ga ƙasashen duniya a taimaka wa Najeriya a gano inda Boko Haram ke samo makamai. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu gaskiya gaskiya munafurci munafurci. Ga mutanen duniya, makwabci wanda ya isa ya gaya muku kun karyata? General Tchiani ya faɗa kun karyata. Ya aka yi haka? Kai soja ne, ka tabbata kuma shi soja ne. Ka tabbata kuma ya sani. Ya gaya muku baka yarda ba. Kuna cewa a taimaka a gano muku inda ‘yan Boko Haram ke samo makamai. Gashi labarin da muke samu a jiya, harin da aka kai wa sojoji da jirgi maras matuki. General Tchiani ya ce Faransa ta kawo ma ‘yan Boko Haram har makami mai buga jirgi, makami mai harba jirgi, kun ce ƙarya ne wannan har yaushe. Ya ce, sannan ya ce General Tchiani ya gaya muku cewa akwai jirage maras matuki guda 100 wanda Faransa ta sayo da sunan Benin, aka kawo su Benin, amma ba a san inda aka yi da su ba. Yau ga ku kun fito kun ce ana kawo muku hari da jirage maras matuki. Don Allah, wane irin bayani kuke jira? Wani bi sai ka ga mutum ya yi karatu a ce wai dan makaranta ne, amma ka rasa gane ina ne hankalinsa ya dosa. Tchiani ya fayyace muku komai. In ma kun zata Tchiani ƙarya na ya yi, to ga abu zahiri. Ta ina ‘yan Boko Haram suka samo jirgi fa mara matuki? Kun san ma'anar jirgi mara matuki? Yanda za a tafiyar da shi ma, wane irin ilimi ne zai sa ka tafiyar da jirgi maras matuki har ya kai wa sojoji hari? Ga masu kawo musu ɗauki, su kuma aka tare su da bama-bamai. Allah kaɗai ya san iya sojojin da aka ce suka abin nan ba. Tsakani da Allah, Allah dai ya sauka. Amma ‘yan arewa, wallahi tunani ya huce tunani fa. A farka, mu ‘yan Nijar, wallahi tallahi billahi, ba ma so sharri rabi wanda zai tabo Najeriya. Saboda Najeriya ba ƙasar, ba abokin gabanmu ne ba. Amma wallahi, idan gobara ta tashi, ka kawo ma dan uwanka ɗauki, idan har cikin gobaran baka fito da shi ba, in a cikin mota ne, in a cikin daji ne, wallahi idan wuta zai ƙone ka da shi, dole kai da kake waje ka gudu, ka tsira da kanka. To a nan fa muke. Mu 'yan Nijar, akwai wasu masu maganganu wawaye wayanda suke cewa ai maganan da Tchiani ya yi zai tayar da hankali, zai jayo fitina. To mu an ce muku yanzu mu muna tsoron wani fitina ne kuma bayan fitintunu da muka gani yanzu kore su muke yi? Wallahi ba abin da mu muke su jin tsoro yanzu kam. Allah kaɗai da shi muka sa gaba. Wallahi ba ma jin tsoron taware. Amma ku farka, ku farka. To, Allah ya sa mu dace.